Yanzu mutum ɗaya ne kawai ya yi passing, wanda ya cike condition ɗin da gaba ɗaya. In kuka zo daga nan, in kuka lura, gaba ɗaya daga nan 65, ba inda yake da ƙasa da 35, shi sa ya yi passing. Amma sauran kamar nan 25 bai ci ba, ya faɗi. Nan akwai 25 ya faɗi, sai ya gyara, sai ya gyara. Sannan sai nan shi ma akwai 33, bai kai 35 ba. Amma misali yanzu da zan gyara in ce nan ya ci 40, za ku ga can ya canza. Kun ga ya yi passing. Kana clicking a wani cell ɗin zai canza. Yanzu kamar sai nan shi ma wuri ɗaya ne ya faɗi, bari in ɗan ƙara mai maki a matsayina na malami, sai mu ce na ɗan mai sadakatul jariya. Nan ma kun ga ya yi passing. To sannan sai next, wannan kenan ga formula ɗin. Bari in ƙara sa muku formula ɗin ku gani. Kun ga formula ɗin, ga shi. Wannan shine formula ɗin. Bari na highlighting ɗin shi ku gan shi. Ce copy, na danna note, ku gan shi sosai a nan. Ce wannan shine formula ɗin. To bari mu tafi next. Sai mu je grade. Shi kuma grade, ok, grade ya ɓata mana, ya ɓata mana. Bari mu mai da shi. Sai ka lura kar ya ɓata ma aiki. Mu ce enter, ya fita. To yanzu next sai aikin grade. Grade shi ma za mu sa equals to, muna sa equals to, sai mu je if open bracket. Shi grade ɗin za mu yi amfani da average ko kuma mu yi amfani da total. Mu yi amfani da total. Sai mu ce if total ɗinmu ya fara ne a I5, I5, column I, sannan row 5, row 5, column I, row 5, muna wajen 39. Sai mu ce if I5 greater than 600, greater than 500, in ya je greater than 500, sai mu ce comma, to alamar zancen wani, sai mu sa ya ci A. Ok, na yi mistake. Shi sa na fi so mun ga ya ɗauko wannan, ya ɗauko shirme ya sa mana. Mu deleting, mu ce Control Z. Na fi so in rubuta formula ɗin a nan cikin formula ba. Bari mu zoom in ɗin shi ku gani. Mu ce equals to, equals to, za ku ga a nan wajen grade ɗin ma yana fita. Muna rubutun a nan yana nunawa a grade ɗin. Sai mu ce if open bracket, sai mu ce I5, kamar yadda na gaya muku na total ɗinmu, if I5 ɗinmu is greater than 500, comma, comma, sai mu ce alamar zancen wani, apostrophe guda biyu, sai ka dawo tsakiyar suka ce ya ci A, comma, sai mu ƙara buɗe wani if ɗin. Wannan shi ake kira da nested if. If in bai greater than 500 ɗin ba, to if I5 ɗinmu is greater than 400, comma, to alamar zancen wani, sai mu ce apostrophe kenan, sai mu ce ya ci B. To comma, mun gama da wannan. If kuma wannan condition ɗin bai cike ba, to ga wata if ɗin, nested if kenan, open bracket I5 greater than 300, comma, sai mu ce to if it is greater than 300, sai mu ce ya ci C. Sannan kuma in bai cike wannan condition ɗin ba, sai mu ƙara cewa wata if ɗin, open bracket, kana open bracket, sai mu ce I5 ɗin nan tamu na total ɗin kenan, I5 in bai kai, if it is less than 300, to sai mu ce comma, to gaskiya wannan student ɗin ya faɗi. Sai mu buɗe alamar zancen wani, apostrophe kenan da Turanci, sai mu ce fail, ya faɗi. To in muka gama, mun buɗe bracket guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk sai mun rufe su. Sai mu ce mu danna shift, sai mu danna wajen zero. Sai a saman zero ne akwai open bracket, sai mu danna, danna, mu danna, mun rufe su.
Gan su nan sun canza kala. Muna gama sai mu danna enter. To, kun ga yanzu ya yi grading ɗin student ɗina. Ya yi grading ɗin student ɗina C, C, B, ga masu B nan ƙwaya biyu. To, amma ko ya kaɗan yi tampering ɗin total ɗin, maybe mu ce 501, muna danna enter, kun ga ya yi grading ɗin wannan student ɗin A. To, da a ce makin shi ya kai ne, sai mu ce A, sai mu ce A. To, amma kuma tunda ba haka bane ba, ba za mu ce A ba, ba za mu ce A ba, ni ne na ɗan gyara shi a nan wurin. To, sannan sai mu zo, ina ga mun gama da wannan. To, dan mu ɗan ƙara mishi ado, za ka iya zuwa ka zo mu je nan akwai conditional formatting, sai mu zo mu ce mu yi highlighting ɗin cell, mu sa mai conditional formatting. Yanzu kamar wannan cell ɗin, mu highlighting ɗin shi, sai mu ce conditional formatting, wanne kala muke so? Color scale. Sai mu ce mai ok. Wannan ba zai ba, ina ga a nan wurin conditional formatting, highlight. Ok, wannan na greater than ne kawai. Bari mu tafi color scale. Already na sa shi a table, shi sa ba zai yi ba, amma za mu iya canza mai kala a nan wurin. So nan mu ce mai mu canza kalar shi, mu sa shi a green average. Sai nan mu zo mu sa mai ya sa mai wannan kalar. Wannan duk abu ne da zai ja mamaki in ka ɗan yi wannan ado ɗin, don kuma ka bambanta shi da sauran. Sai mu zo mu ce nan, sannan sai total, shi ma mu ɗan zo mai ɗan mai wani ɗan ado haka, duk dai ɗan a samu maki, shi sa ake waɗannan abubuwa ɗin. Sai mu ce mai shi yana da. To, yanzu kun ga abu na yayi kala daban, yayi kyau sosai. Yanzu nan wajejen student su ma sunayensu mu canza mishi kala, mu sa mai wannan kalar. To, kun ga ta nan ne ma za ka iya identifying ɗin work ɗinka cikin sauƙi. Nan sama cell ɗin nan shi ma bari in canza mai kala, ya saje, ya kusan sajewa da wannan. To, yanzu wannan shi kenan a aikinmu. To, abu ɗaya na ƙarshe da za ka yi shine za ka iya highlighting daga wajejen serial number ɗin nan nasu haka domin ka sa shi a chart. Sai ka zo insert, kana zuwa insert sai ka sa column, sai ka zaɓi irin kalar wannan ɗin da kuke so ka sa. Kun ga gashi nan ya zo ya samu chart. To, za ka iya canza chart ɗin ma in bai ma ba. Sai mu ce ba column muke so ba, mu ga wane chart ne muke da su wanda suke da ɗan kyau. Mu ce pie maybe, sai mu danna OK. Kun ga ya sa mana gashi nan dai kowane irin chart da kake so ka sa, don dai duk a ɗan samu maki. Kuma wannan shi yake nuna irin gwaninta ta ɗalibi da cewa ya san me yake yi. Za ku ga ga sunan students ɗin a gefe da sauransu da waɗannan abubuwa. To, wannan shine zuwa ƙarshen wannan lecture namu. Allah ya ba da sa'a wa masu jarabawa, Allah ya taimaka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.